يا رمضان يا نور قلبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana azumi domin ya zamanto makaranta ta tarbiyya ga al'umma, domin al'umma su samu takawa, su samu tsoron Allah, su samu alaka da Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Imam Ibn Kasir ya ce wannan aya tana tabbatar da cewa ashe Allah subhanahu wataala idan kai wani abu dan shi, to zai ma wani abu. Da haka mutane samu takawa, samu tsoron Allah, wanda shine ainihin gayar halitta, shine ainihin abin da ake so dan adam ya samu a manufar halittarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Da haka ita takawa ana samun ta ne a cikin wato bautar Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa a cikin watan Ramadan, tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, abin da ake so gabawa shine abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine azumin, wato da ma'anarsa shine kamewa daga abinci da abin sha da kusantar iyali da niyyar ibada tun daga fitowa alfajir har zuwa faduwar rana. Abu na biyu shine yawaita karatun Alkur'ani. Abu na uku shine yawaita tsayuwar sallah, ma'ana yawaita sallah musamman ta dare na filfili. Abu na uku, na huɗu na ƙarshe shine ya infaki, ma'ana ya ciyar. Abin da ake cewa infaki shine bazal mali fi kulli wajhin min wujuhil khair, shine ya sanya dukiyarsa a kowace fuska daga cikin fuskokin alkhairi. Duk inda ka ji wani aikin alkhairi wanda ake da dukiya, to ko da baka da kuɗi, abin da Allah ya hore ma kai ƙoƙari ka bayar. To gashi azumi yanzu yayi nisa, yanzu kusan muna 18 kenan ga wata. To babban abin da ya kamata a wannan goman ƙarshen da za mu shiga, wato manyan abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine itikafi. Itikafin nan sunna ce mai ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi tsawon rayuwa. A shekarar da ma ya fito itikafi, ya kuma umarci mata su fito suka yi itikafi, da ya zamanto cewa ya ga yanayin wato mata sun ɗauki abin kamar wani biki, sai bai itikafi a wannan shekarar ba, amma sai da ya rama a cikin watan Shawwal saboda muhimmancin itikafi. Da haka malamai suka ce idan dai mace wato ta sami yardar mijinta cewa ta yi ta itikafi, sannan kuma ba a tsoron fitina, to har mata ana so gabaki ɗaya su ƙaurace su koma masallaci. Wanda aka je, abin da ake so a itikafin nan shine mutum ya tsaya wajen salloli na wajibi da karatun Alkur'ani da yawan ambaton Allah da yawan ainihin wato tasbihi da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma itikafin nan za a iya yin sa tsawon kowane wata a na shekara, amma dai a Ramadana ya fi, kuma a Ramadana ma a goman ƙarshe. Kamar yadda wasu malamai suke ganin cewa tun farkon Ramadana har zuwa ƙarshen Ramadan mutum zai iya itikafi, amma kuma mafi yawanci wato sun fi ba da ƙarfi akan cewa wannan goman na ƙarshe shi ya kamata mutum ya dage, kar ya ga wani abu ya kubuce masa daga cikin dararen ko rana wanda baya wani abu na bautar Allah. Don haka saboda a cikin wannan goman ƙarshen ne akwai daren Lailatul Qadri, wanda daren Lailatul Qadri Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, har zuwa ƙarshen aya. Sannan a wata ayar Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mun saukar da Alqur'ani a wani dare mai albarka. A can ya ce daren Lailatul Qadri, a nan kuma ya faɗi wato lamirinsa ya ce dare mai albarka, bai faɗi sunansa gabaki ɗaya ya abin nan. Amma dai abin da ake nuna shine cewa wannan goman ta ƙarshe akwai wani dare guda ɗaya wanda idan mutum ya yi sa'a ya dace da wani lokaci a cikin wannan daren wanda ya riski daren Lailatul Qadri, to daidai yake da wanda ya shekara 84 yana bautar Allah. Domin in ka lissafa wata 1000 daidai yake da shekara 84. To idan Allah ya taimake ka kan riski wannan daren kana bauta Allah, to daidai kake da wanda ya yi shekara 84 yana bauta Allah kuma Allah ya karɓa. Kaga ko ba ƙaramin wato riba bace, ba ƙaramin dacewa bane. Shi yasa hadisi kamar yadda zo hadisin Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe na Ramadana ya zo, to sai ya ƙaurace iyalinsa, sai ya tsananta kwarjallansa, wa shidda mi'zara, wato ya tsananta kwarjallansa, ya zamanto gabaki ɗaya ya farkar da iyalinsa don bautar Allah. Saboda me ake so a wannan daren?
Shine mutum ya zamanto cewa ya raya shi ga baki ɗaya. Duk da akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sallar magarib a isha'i a cikin jam'i, ya asuba a cikin jam'i, to kamar ya riski daren Lailatul Qadr ne. Amma su magabata ba haka suka ba. Magabata ba suna taryar asuba da isha ba ne, a'a, gaba ɗaya daren suke rayawa. Shi yasa ya zamanto Usman bin Affan, Allah ƙara yadda a gare shi, lokacin da aka zo gidansa za a yi mata ta'addanci, sai matarsa Na'ila ta leƙo ta sama ta ce, ko ku ƙyale Usman ko ku bar shi ko ku kashe shi, amma dai ni na san cewa yana yin wuturi da Alkur'ani gabaki ɗaya. Haka mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Hafsa, Allah ƙara yadda a gare ta, ta kasance idan watan Ramadana ya kama, a kwana 3 take sauka a cikin sallah, kowace rana izu 20 take yi. Shi yasa lokacin da suka samu saɓani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wataala ya ce ya mai da ita, saboda ta kasance innaha kanat qawwamatan sawwama, saboda mace ce mai yawan sallah kuma mace mai yawan azumi. Da haka bayan Allah magabata sun zamanto idan wannan watan na Ramadana ya kama, musamman 10 ƙarshen nan, to babu abin da suke sai ainihin karatun Qur'ani, sai sallah, raya dare suke da bautar Allah. Lallai kada mutum ya kuskura wa'annan kwanakin su wuce shi ya zamanto cewa bai samu kansa a cikin masu bautar Allah ba. Kuma wani abu da yake kasancewa shine sai ga mutane ana ta bautar Allah, musamman aka na tafiya ainihin tahajjud, sai ga ya zama kamar biki biki. Abin da ake so shine mutum ya tsarkake niyya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, rubba sa'iman laysa lahu min siyamihi illa al-ju. Da yawa mai azumi bai da komai na ladan azumi sai yunwa. Wa rubba qa'iman laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Da yawa mai sallar dare bai da komai a sallar daresa sai rashin bacci. Da haka idan mutum ba ya tsarkake niyya ba, to zai zamanto cewa ya je bai bacci ba, ya tsaya, amma kuma bai ladan komai. Da haka kamata ya mutum ya sani cewa ita bauta Allah ake nufa da ita. Duk lokacin da mutum zai wata ibada, to ka nufi Allah da ita. Idan ka nufi Allah da azuminka, ka nufi Allah da sallar darenka, ka nufi Allah da salatin Annabi, ka nufi Allah da istighfari da karatun Qur'ani da duk wani abu da ake na bauta, to Allah zai baka ladan da kai kanka baka san adadinsa ba. Saboda gwargwadon girman ladan da zaka samu, gwargwadon ikilasinka, gwargwadon miƙa wuyanka ga Allah subhanahu wataala. Wato aiki ne. Shi sa wasu malaman suke ganin cewa ita nafila a cikin Ramadan ba ta da iyaka, kawai gwargwadon yadda zaka iya. Duk da akwai saɓani akan cewa shin tsayuwar ake buƙata ko yawan raka'o'in. Wasu malaman suka ce yawan tsayuwar ake buƙata, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika Allah ya faralta muku azumin Ramadana, wa sanantu lakum qiyamuhu, ni kuma na sunnanta muku tsayuwa a cikin sa. Faman qamahu wa samahu, duk wanda ya tsaya a cikin sa kuma ya azumin, raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, to ya dawo kaman mahaifiyarsa ta haife shi a yau, bai da zunubin komai. To amma saboda hadisin salatul laili mathna mathna, cewa sallar dare kai bi ne kai sallama, kai bi kai sallama, sai wasu malaman suke ganin cewa yawan raka'o'in ake so. Da haka mutum ya raka'o'i da yawa. Ala kulli halin dai, ko tsayuwa kai, akalla kai saukar Qur'ani a kwana 2 a cikin sallah, ko kuma kai saukar Qur'ani a kwana 3, ko kuma a kwana 10 ma kai sauka, ko kuma ka zo kai ta yawan nafilfilin har kai masu yawa, ko da ba kai irin yadda aka ce Hassan bin Ali bin Abi Talib yana yake yi ba da sauran wasu magabata, akalla dai ka yi raka'o'i da yawa, to za ka samu lada gwargwadon imaninka da ikilasinka da kuma yadda ka zamanto cewa ka miƙa wuya ga Allah a cikin waɗannan kwanakin guda 10. Da haka almuhim shine lallai musulmi ya tsaya a waɗannan kwanakin wanda Allah subhanahu wata'ala yake ba da rahama, yake yanta bayi, yake ainihin gafara ga bayinsa, mutum ya ƙoƙari ya ga ya shiga cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan watan Ramadana ya kama, kowace rana Allah yana yanta mutum 50,000 a kowane dare, 60,000 a kowane dare. Amma idan ranar Juma'a ta zo, to Allah yana tara adadin waɗanda aka yanta a wannan daren da suka wuce gabaki ɗaya, sai a ga su nawa ne, sai a yanta adadin su daga wuta. Waɗannan mutanen da ake yanta mutum 60,000 ɗin nan, laifin da suka yi da za su mutu yan wuta ne, musulmi ne amma masu laifi. To amma albarkacin Ramadan, saboda sun yi imani kuma suna aiki gwargwadon iko, gwargwadon aikin da suka yi, sai Allah ya zaɓe su ya yanta su. Sannan kuma a cikin wannan goma abin da ake so a yawaita sadaka, a yawaita sadaka, mutum ya yawaita sadaka. Nana Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, ta kasance idan ta tashi yin sadaka ko kyauta a wannan watan, takan ɗauki abin da take da shi ne gabaki ɗaya ta bayar.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallanta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. Saboda haka take wa abokan hulɗar ta albishir na musamman, 'yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu da children's cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Talabijin, ko kuma in ce Tauraruwa TV, likafar ta ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa. Tauraruwa Talabijin babu gidan da bata leƙawa. Wannan babbar dama ce ga 'yan kasuwa don tallata kayayyakinsu a idon duniya. Ku tuna da cewa mai talla shi ke da riba. Saƙonmu gare ku cewa Tauraruwa Talabijin ta ciri tuta ga Canal Plus.
Da haka Nana Aisha, Allah ƙara da a gare ta, tana yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kyauta a cikin wannan watan na Ramadan, musamman goman ƙarshe. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan kyauta, yana ninninka, dama shi abokin kyauta ne. Amma idan watan Ramadan ya kama ninkawa yake. To ita ma shine take koyi da shi wajen wannan. Har ma ta ɗauki tufafinta ta bayar, wadda ta zo ta ba tufafin ta zo tana godiya, Allah saka da alkhairi, ita ma ta ce Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, tana ta godewa, ita ma sai ta muke maimaitawa. To bayan ta tafi mata sai ake ce mata, ya ummul mu'minina, ga shi ga ana miki godiya, ke kika kyauta amma ke ma kina godiya. Sai ta ce ai inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne don neman yardar Allah kawai. To haka kuɗi idan za ta bayar sai ta sa kuɗin turare. Aka tambaye ta me yasa gashi zaki ɗauki dirhami ki sa masa turare ki kyauta da shi? Ta ce ai saboda sai ya bi ta hannun Allah sannan zai ji hannun mabukaci, dan Allah ya karɓa suna ƙanshi, shi sa nake sa masa turare. To abin da ake so ga mutum shine duk lokacin da zai nau'in bauta irin wannan, to ya ringa kallon Allah, ya ringa jin cewa Allah yana kallonsa kuma dan shi yake yi. Duk lokacin da mutum yake yin abu dan Allah, to matsayinsa a gurin Allah na musamman ne, ladan aikinsa na musamman ne, saboda shi Allah subhanahu wata'ala yana ninka ladan aiki ne gwargwadon ikilasin mutum da imaninsa. Idan kai aiki ka tsarkake niyya a cikinsa, to lallai Allah zai baka ladan da abin da kake zato ka wuce haka, gwargwadon ikilasin ka. Ita niyya da ikilasi ita take sa aiki ya zama mai yawa kuma mai lada, amma rashin niyya da ikilasi shi yake sa aiki ya zama kaɗan kuma mara lada. Saboda sau da yawa mutane za su yi aiki iri ɗaya, mutane za su je su fita sallar tahajjud da azumi wannan goman ta ƙarshe, amma wani ya samu lada mai yawa, wani kuma ya samu kaɗan, wani ma ya fita ya samo zunubi, wani kuma ya zamanto ladansa bai kai ya kawo ba. Saboda me? Saboda shi wannan da ya fita ya samo lada mai yawa ya fita ne saboda ainihin neman yardar Allah, ya fita ne saboda ainihin wato tsarkake niyya da ainihin kusanci da Allah da sauransu. Shi kuma wancan ya fita watakila dan ya faɗa ya ce a ce yana zuwa sallar dare da sauransu. Da haka abin da ya kamata ga mai azumi shine a wannan goma ta ƙarshe shine lallai ya yawaita ainihin sallah din, ya yawaita sadaka, sannan kuma abu na uku shine yawaita karatun Alkur'ani. Yawaita karatun Alkur'ani a cikin watan azumi, magabata Allah ƙara da a gare su, kamar yadda na faɗa cewa suna yawan saukokin Alkur'ani a cikin watan azumi. Na ba da misali da Sayyidina Usman, na ba da misali da Nana Hafsa, Allah ƙara da a gare ta. Na uku da zan ƙara da shi shine ainihin Abu Hurairah, Allah ƙara da a gare shi. Ya kasance a gidansa su uku, da shi da ainihin mai masa hidima da matarsa, haka suke raye dare kafin azumi. Amma idan azumi ya zo, to gabaki ɗaya kowa ba wanda yake farkar da wani, kowa kawai tsayawa yake daren gabaki ɗaya suke rayawa, suna sallah kuma suna karatun Alkur'ani. To wannan shine abin da malamai suka ce kada mutum ya zamanto cewa aƙalla a tsawon watan bai sauka ba. Kada ya zamanto watan Ramadana ya kama daga farko zuwa ƙarshe ba kai sauka ba. Amma su magabata abin da suka kasance suna yi mafi yawanci za a ga a kwana 3 suke sauka Alkur'ani. Mutum ya karanta izo 20 yau, gobe ya karanta izo 20. Wannan fa karatun da mutum zai yi a wajen sallah kenan, ba wai a cikin sallah ba. A cikin sallah kuma ya danganta, wani zai yi sauka ma gabaki ɗaya a cikin sallar dare ɗaya zai sauke Ƙur'ani. Wani kuma zai raba Ƙur'ani gida biyu, ya izu 30 gobe ya izu 30. Wani kuma zai izu 60 a kwana 3, Yau izu 20, wani kuma izu 10 10 zai, gwargwadon dai yadda mutum ya ɗaukar wa kansa. Sannan wani abu babba da ya kamata a wannan goma ta ƙarshe mutane su kula da shi shine mutum ya ringa sawa a ransa cewa ta yi wannan Ramadanan shine nawa na ƙarshe, ba zan ƙara yin wani azumin bayan wannan. Idan mutum ya sa wannan a ransa, to zai yi ibada ne ta mai bankwana. Zai ji cewa wannan azumin shine na ƙarshe a rayuwarsa, bare abin da in zai samu rahama Allah subhanahu wataala. Don haka abin da ya kamata mutum ya shine ya dage wajen tsayawa da bauta Allah, kuma ya nemi ainihin wato neman yardar Allah ta wace hanya? Shine ta hanyar ya tsaya ya kame kansa, kada ya kuskura ya wata magana wadda za ta rusa masa ibadarsa, ko ta hanyar riya, ko ta hanyar nuna cewa na iya, ko ta hanyar cewa na sani, ko na abu mai kama da haka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce cewa man lam yada qawlu zuri wal amalu bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar maganar zur ba da kuma aiki da maganar zur, wato maganar zur shine ka kirkiri magana ka faɗe ta wadda ba ta da tushe. Sannan aiki da maganar zur shine ka ji jita jita, ka ji magana a kwararo baka san asalinta ba, ko ka ji ta a wata media ne, ko ka ɗauko ta a social media ne kawai, kai kuma ka ci gaba da yaɗawa, ba ta da tabbas. To idan mutum yana wannan, to falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Allah baya shi da buƙatar ya yi azumi, baya shi da buƙatar ya bar cin abinci ko abin sha, gara ma mutum kawai ya ci abincinsa. Saboda me? Saboda bai iya kame harshensa ba. Da haka idan mutum ya zamanto cewa zai azumi kuma ya zo ya faɗa ya ce kai, jiya sallar abin nan mun sha wahala, ko kuma a ce wanda bai karatun nan ba, wanda da ya karɓi karatun nan a sallah baya sauri, duk gajiyar da mu yi, ko kuma wani da ya karatu muryarsa akwai daɗi, don akwai wanda suke zuwa sallar tahajjud da yawa saboda muryoyi masu karatun, har so suke wane ya karɓa wai saboda muryarsa akwai daɗi. Wannan kuma ƙaramin fitina ba ce. Abin da ake so ga mai ibada shine kaka kalli waye yake yi, kaka kalli me abin nan. Abin da ake so lokacin da ka riga kai ka bar sallah, to ga baki ɗaya tunaninka da hankalinka ya koma ga Allah. Nutsuwarka ta fita daga dukkan tunanin waye ma kake yake liman ko yake abin nan, gabaki ɗaya ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da haka wannan shine zai ba mutum cikakkiyar dama ta samun yardar Allah, cikakkiyar dama ta samun takawa, cikakkiyar dama ta samun kusanci da Allah, cikakkiyar dama wanda azuminsa zai samu karɓuwa. Daga cikin abin da ya rage na ƙarshe a cikin watan goman ƙarshen ta watan Ramadan shine mutum ya tanadi fitar da zakafin da kai, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta mana ita, wanda ya kamata a ce dukkan mutum wanda yake da iyali da duk wanda yake ƙarƙashinka ka fitar masa da wannan zakar tafi da kai. Abin da ya sa Bahaushe ya kira ta da suna zakar da kai shine ka fitar da kanka daga cikin duk wani abu wanda kake tunanin zai iya kawo ma tawaya a ladanka. Da haka kowa kansa zai ba. Amma wanda yake ƙarƙashinka kamar matarka da 'ya'yanka da ma yaronka ko almajirin gidanka wanda kake aika yake ƙarƙashinka, to duk za ka iya fitar musu da zakafi da kai. Wannan kuma hikimar zakafi da kai shine don ya zamanto cewa wato mabarata ko masu ƙaramin ƙarfi ko talakawa daga cikin al'umma a wannan ranar ta sallah, to ta ɗebe musu damuwa, ta ɗauke musu neman abinci, saboda an ba su zakafi da kai suna da abin da za su ci a wannan ranar. Saboda daga cikin mutane akwai wanda ake kira ƙuta yaumin. Ƙuta yaumin shine wanda sai ya fita sannan zai samu abin da zai ci a ranar. To su ake a rasa irinsa a wannan ranar. Kowa ya shagaltu da murnar sallah, kowa ya shagaltu da bikin sallah, kowa ya shagaltu da zuwa idi, kowa ya natsi yau sallar idi, ba maganar neman abin da zan ci a yau. Shi yasa ake fitar da zakafi da kai. Lallai mutum duk yanda zai ya tabbatar da cewa ya yi wannan zakata da kai. Abu na biyu na wannan ƙarshen a ranar sallah bayan azumi shine bikin sallah. Lallai mu sani cewa sallar idi da ainihin wato fitar idi da kuma taron idi yana da ƙa'idodi a shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita sallar idi ne wato da wuri, kuma a ƙasa yake fita. Sannan kuma yana cin wani abu a wannan sallar. Amma a sallar layya baya cin komai sai ya dawo daga idi. Amma a wannan sallar ta shan ruwa to yana cin wani abu kafin ya fita. Sannan kuma an je masallacin idi ba hira ake ba, zama ake yi. In aka zauna tun daga gida har zuwa masallacin kabarbari ake, kuma in an zauna a masallacin idin ba a nafila.
Kana zuwa zama za ka yi kai ta kabarbarin da ka taho kana yin su tun daga gida. Sannan kuma ana so mutum ya sa kayansa mafi kyau. In yana da sabo, Allah ya hore masa wanda ya ɗinka, ya saka. In ba shi da sabo, ya duba kayansa wanda ya fi kowanne kyau ya saka su, ya taho a hanya da maza da mata da yara da tsofaffi da zawarawa da matan aure duk a ɗunguma a taho masallacin idi. Idan aka zo kuma a waje ake sallar idi, kuma aka zo za a jira liman ne, ana ta kabarbari har liman ya zo. Yana zuwa zai kabarbari. Sannan kuma huɗuba ta bayan sallah tana da matuƙar muhimmanci. Da yawa mutane za su je su yi sallar idi, amma ana idarwa ba za su tsaya saurari huɗuba ba, kawai sai mutum ya tafi. To ita kuma rukuni ne, kamar sallar juma'a ce, tana da rukunai guda biyu, ita kanta sallar da kuma huɗuba. To don haka sallar idi wannan huɗubar ita ma jigo ce, saboda ana isarwa da al'umma ne saƙon da ya kamata su ji a wannan ranar. To kai kuma kawai ka taho. Sannan kuma bayan an taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan canza hanya, hanyar da ya je ba ta nan yake komawa ba. Sannan kuma akwai tahani'a, duk wanda aka haɗu da shi za a yi min murna yau sallah, a yi wa juna abin farin ciki da sauransu. To kuma daga cikin abin fi muhimmanci a ƙarshe shine lallai mu sani cewa Ramadan ya koya mana darussuka wanda ya kamata mu tsaya mu karance su, mu aiki da su, don ya zamanto cewa ganin watan da azumtar watar da ibadar da muka yi a watan ta amfani mu a tsawon rayuwarmu, saboda Ramadan makaranta ce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ainihin sani, muka karanta, muka ji malamai sun faɗa, muka gani a wannan watan mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ainihin karɓi ibadanmu. Abubuwan da suka zamanto cewa wato sun zame mana matsala a wannan ƙasa na rashin tsaro da rashin zaman lafiya da talauci da rashin aikin yi da ainihin barazanar da muke samu daga wasu ƙasashe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya taimaki ƙasarmu, ya riko da hannun shugabanninmu, ya sa mana albarka a rayuwarmu da ta 'ya'yanmu da 'ya'yan amana da suke hannunmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا رمضان.